Bismillah, alhamdulillah, wa afdalus salat wa atammu taslimi ala afdali mab'uthin bi afdali millatin ila afdali ummatin الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, garin Jimeta, a wannan rana mai girma, ranar Juma'a, wanda ya dace da 9 ga Rabi'u Thani, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya dace da 6 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2019. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, yau za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 104. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Barakallahu fi. A cikin Suratul Baqara, aya ta 104, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da halayen Yahudawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kada ku faɗi kalmar ra'ina. Wannan kalma ta ra'ina, kada ku faɗe ta a matsayinku na muminai, domin kalmar ra'ina tana ɗaukar ma'anoni guda biyu: akwai ma'ana mai kyau, akwai ma'ana mara kyau. To domin kada ku fada a ma'anan da bai da kyau, sai aka hana yin amfani da kalman ɗin gaba ɗaya. Shine Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kada ku faɗi kalmar ra'ina. Idan kun tashi magana, to kada ku yi amfani da wannan kalma ta ra'ina, domin tana ɗaukan ma'anoni guda biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. Ma'ana mai kyau shine ka saurara mana, ka jira mu, kada ka yi gaggawa, To shine ma'ana mai kyau. Akwai ma'ana mara kyau kuma shine wawa, shine rubabbe, shine mai wari. To wannan kalman tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. To sai Allah subhanahu wataala ya hana sahabbai su yi amfani da wannan kalma. Abin da yake faruwa shine sahabbai suna amfani da wannan kalma ta ra'ina, abin da suke nufi shine ya manzon Allah, kada ka yi gaggawa, ka dinga ba mu darussa a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, sai mun iya sannan sai ka ƙara mana. Shine ma'anar ra'ina daga kalman ar-ri'aya, shine kula ko kiwo, lura da abu. Ma'ana ya manzon Allah, ka saurara mana, kada ka ƙara mana sai mun iya. To shine abin da sahabbai suke nufi da wannan kalma. To su kuma Yahudawa abin da kalman take nufi a wajensu shine wawa. To idan sahabbai sun faɗi wannan kalman suna nufin ya manzon Allah ka saurara mana, kar ka ƙara mana sai mun iya, su kuma suna nufin zagi ga manzon Allah. Su ma sai su zo su zauna a majalisar manzon Allah kamar yadda yanzu muna zaune a wannan masallacin nan. Idan sahabbai suka ce ya Rasulallah ra'ina, ya manzon Allah kai mana a hankali hankali, ka ba mu kaɗan kaɗan, ya manzon Allah ka jira mu, ka saurara mana ya manzon Allah. To su kuma sai su ce ra'ina, su ma sai su dinga faɗin ra'ina, suna nufin zagi ga manzon Allah, suna ce ya kai wawa, ya kai rubebbe, ya kai mai wari, su kuma suna zagin manzon Allah. To sai Allah ya saukar da wannan ayan sai ta hana sahabbai yin amfani da wannan kalman kwata-kwata. Sai Allah subhanahu wataala ya hana sahabbai su yi amfani da wannan kalman gaba ɗaya. Sai Allah ya ba su kalman da za ta ɗauki ma'ana guda ɗaya kawai, kamar yadda za mu zo mu ji Ibn Kasir ya yi mana bayani, za mu zo mu karanta daga tafsirin Ibn Kasir insha Allah. To sai Allah ya ba su kalma wacce za ta ɗauki ma'ana guda ɗaya kawai. Sai Allah ya ce musu wa qulu, to sai ku ce ya ku sabbai, wa qulu sai ku ce unzurna, ku yi amfani da kalman unzurna amma da a matsayin kalma ta ra'ina. Ku bar kalmar ra'ina, kar ku yi amfani da ita, ku yi amfani da kalmar unzurna, domin kalmar unzurna za ta ɗauki ma'ana guda ɗaya kawai. Saboda haka ba su isa su juya ta ba, don ma'ana ɗaya kawai take ɗaukawa. To shine Allah ya ce musu to wa qulu, sai ku ce unzurna, ka saurara mana ya manzon Allah, ka ba mu kaɗan kaɗan ya manzon Allah. To shine sai Allah ya ce musu wa qulu, ku dinga cewa unzurna, ku yi amfani da kalmar unzurna, ku bar kalmar ra'ina, domin kalmar unzurna za ta ɗauki ma'ana guda ɗaya kawai, shine saurara mana. Wasma'u, kuma ku dinga ji, ku dinga biyayya ya ku sabbai. Sai Allah ya ce walil kafirina azabun alim, lallai kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan sai ya nuna kenan ashe zagin manzon Allah kafirci, domin a ɓoye suna zagin manzon Allah, su suna nufin aibanta manzon Allah, suna nufin musgunawa manzon Allah. To sai ya nuna musgunawa manzon Allah kafirci. Shi yasa malamai suka wallafa littafi cewa duk wanda ya zagi manzon Allah ya zama kafiri. Inda ana aiki da shari'a musulunci hukuncinsa kisa ne. To al-Imam Ibn Kathir ya fassara mana wannan aya sai ya ce naha Allah ta'ala ibadahu al-mu'minina an yatashabbahu bil kafirin. Al-Imam Ibn Kathir ya ce a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muminai su yi kamanceceniya da kafirai. Duk abin da kafirai suke yi to bai halatta musulmi ya yi irinsa ba. Kada musulmi ya maida waɗanda ba musulmai su ne abin koyi a gare shi. A'a, kada kai haka. Yace wannan ya shafi magana ko aiki ko ma mema ko al'ada ko me. Kada ka ɗauki al'adanka a wajen waɗanda ba musulmai ba. To shi yasa al-Imam Ibn Kathir yayi mana wannan bayanin, ya ce wa dhalika anna al-yahuda kanu yu'anuna min al-kalam. Yace saboda su Yahudawa suna juya magana, suna juya magana, yadda magana take daban su kuma sai su juya ta su mai da ita abu daban. Kaga sahabbai abin da sahabbai suke nufi da kalmar ra'ina daban, abin da su kuma suka juya suka mai da shi daban. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su yin haka. A cikin suratul Nisa aya ta 46 Allah ya yi mana bayanin sifan Yahudawa kuma mai kama da wannan sifa, cewa sun kasance suna canza al'amura, suna juya kalma daga yadda take. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. A cikin suratul Nisa aya ta 46 Allah yana mana bayani dangane da halin Yahudawa cewa sun kasance suna juya kalmomi, suna sarrafa kalmomi, wannan daga littafinsu da ma wanda ba littafinsu ba. A littafinsu suna canzawa, abinda Allah zai ce daban, abinda za su canza su sa a madadin maganan Allah kuma daban. To haka ma a mu'amalansu ma haka suke yi. Gashi wannan misalin da muka ji a yanzu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yana daga cikin halaye na Yahudawa sun kasance suna canza kalma daga inda take, su ba da ma'anan kalma ba bisa ma'anansa na hakika ba, sai su juya ta su mai da ita abinda suka ga dama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce musu to su daina amfani da wancan kalma na ra'ina ɗin nan wanda suke faɗinsa da harshen su domin suka ga addinin musulunci. A maimakon haka sai su ce mun ji mun yi biyayya, kuma su yi amfani da kalman unzurna ne, su daina amfani da kalman ra'ina. To da wannan suka yi, da wannan shine yafi musu alheri kuma yafi tsafta, yafi miƙewa. To amma dai ba su aikata haka ba, saboda haka sai Allah ya tsine musu, babu masu musulunta a cikin su sai ɗan kaɗan. Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila. Kaɗan ne zaka samu cikin Yahudawa waɗanda za su musulunta, kaɗan. Da wuya ka samu ba Yahude musulmi, ba sa son musulunci. To shi yasa ya ce kamar yadda hadisai da yawa sun zo suna ba mu labarin hali irin na Yahudawa ɗin nan na aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a lokacin da ma za su zo gidan manzon Allah, a maimakon su ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, to sai su juya kalmar ne, domin Allah ya ba mu labari suna sarrafa kalma, suna juya kalma ko a maimakon assalamu alaikum sai su ce assamu alaikum, assamu alaikum. To kalman assalam tana da ma'ana mai kyau, kalman assam kuma ma'ananta ba kyau. Kalman assalam aminci, amincin Allah ya tabbata a gare ku, alheri, albarka na Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a gare ku. Sai su kuma sai su juya, sai su faɗi wani abu daban, sai su faɗi mummunan kalma, sai su ce assalamu alaikum, mutuwa ya tabbata a gare ku. To haka suke yi. To wata rana da Nana Aisha radiyallahu anha ta gaji da wannan, sai ta mayar musu da martani. Suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce assalamu alaikum. Sai Nana Aisha ta fusata ta ce alaikumus samu wal la'na, ku ne dai mutuwa ya tabbata a gare ku, Allah ya tsine muku. Sai manzon Allah ya ji ta, manzon Allah ya ce a kada ki haka, ke da ki taƙaita ki ce alaikum kadai, ki ce alaikum kawai shikenan, ki ce alaikum ya tabbata a gare ku, abinda kuka faɗan nan ya koma kanku shikenan. Sai manzon Allah ya gira mata, sai manzon Allah ya ce mata kada ta saka wana, kada ta mayar da mumuna. Idan an maka mumuna, kai kada ka yi mumuna. A'a, kowa yana kyauta da abin da yake hannunsa. Ya tabbata a cikin labarai, cikin sira, a cikin wato kissan Annabi Isa alaihi salam, wata rana yana tafiya sai mutane suna zagin shi, suna tsine masa, mutane suna tsine masa. Shi kuma sai yana musu addu'a, yana ce Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya baku alheri, Allah ya baku dukkanin alheri, ya kare ku daga dukkan sharri. Sai sahabbansa suka yi mamaki, suka ce ya kai Annabi Isa, mutane nan suna zagin ka, kai kuma kana musu kyakkyawan addu'a. Sai ya ce ai kowa yana kyauta ne da abin da yake hannunsa.
Su sharri ne a hannunsu suke bani, ni kuma alheri ne a hannuna nake ba su. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa Nana Aisha radiyallahu anha, ya ce mata a'a, kada ki miyar da mummuna. A'a, idan ma za ki miyar sai ki ce alaikum kadai, ki ce alaikum, ya tabbata a gare ku, shikenan. To wannan kuma yayi kama da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idfa billati hiya ahsan, ka dinga ramawa, ka dinga sakawa da abin da yafi kyau. An yi maka mara kyau, kai kuma sai ka rama da mai kyau. Mummuna ne fa kai maka, kai kuma sai ka mayar da abin da yafi kyau. An yi maka mummuna, kai kuma sai ka mayar da abin da yafi kyau. Shi yasa Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, karama da abin da yafi kyau. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Sai Allah ya ce idan kana ramawa mai kyau ɗin nan, wannan da akwai gaba a tsakaninku, za a wayi gari ku zama masoya. Wanda yake musguna maka kai kuma kana kyautata masa, to wata rana zai ji kunya, wata rana zai ji kunya, shikenan sai ya daina da kanshi, shi da kanshi zai zo ya daina, kuma zai soka soyayya na haƙiƙa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to ta ce alaikum kadai, kada ta ce wato al-la'na, kar ta kawo al-la'na, kar ta kawo as-sa. Al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wal gharadu anna Allah ta'ala naha Allah wal gharadu anna Allah ta'ala naha al-mu'minina an mushabahati al-kafirin qawlan wa fi'la. Yace ayan ta nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muminai su yi koyi da waɗanda ba musulmai ba a kowane ɓangare, ɓangaren magana, ɓangaren aiki, ɓangaren al'adu, ɓangaren saka tufafi, kowane ɓangare, kowane tasarrufi, kowane harka. Lalle musulmi ya nisanci kwaikwayon wanda ba musulmi ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi ne mai kyau a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 5667. Hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bu'ithtu bayna yaday as-sa'a hatta yu'bada Allah wahdahu la sharika lah wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi wa ju'ilat adh-dhilla was-saghar ala man khalafa amri wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hadisi ya cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi mai kyau. Hadisin Abdullahi Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni dab da tashin alkiyama. An tura Annabi sallallahu alaihi wasallama dab da tashin alkiyama, saura kiris alkiyama ta tsaya sai aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wataala ya ce mana iqtarabatis sa'a wa inshaqqa al-qamar. Hakika tashin alkiyama ta kusa, ta kusa. To kaga tun a lokacin zamanin manzon Allah an ce alkiyama ta kusa. Kaga yanzu kam muna bakin tashin alkiyama din kenan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an turo ni, an aiko ni dab da tashin alkiyama. Abin da yasa aka turo ni saboda a bauta wa Allah shi kadai, a bauta wa Allah shi kadai, a daina bauta wa wani abu ba Allah ba. To sai Annabi ya faɗi fa'idan bauta wa Allah, sannan ya faɗi rashin fa'ida ko hasaran da mutum zai samu idan bai bauta wa Allah ba. Sai ya ce wasagar ala man khalafa amri, ya ce ƙasƙanci zai tabbata ga wanda ya saba mini. Duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya halaka, ya taɓe. A ƙarshen hadisin wanda shine mahallu shahid da muke so mu faɗa, Annabi ya ce wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da mutane to yana tare da su. To idan aka samu musulmi yana kwaikwayon waɗanda ba musulmai ba, to shikenan Ya kama hanyar halaka domin ya zama yana tare da su. To saboda haka sai annabi ya tsoratar, ya tsawatar cewa lallai ne musulmi ya kasance yana koyi da abin da addininsa ya karantar da shi, ba abin da ya ga wasu suke aikatawa daban ba. A cikin Abu Dawud, hadisi ya inganta a cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi mai lamba 4031. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Yana kama da hadisin da azu, duk wanda yayi kama da mutane to yana tare da su. To sai al-Imam Ibn Kathir ya ce fihi dalalatun ala nahyi shadid. Yace wannan hadisin sai ya nuna an yi hani mai tsanani wajen musulmi yayi koyi da wanda ba musulmi ba. An tsawatar, an yi wa'id, shine alkawari na azaba, narko ga duk wanda yake koyi da wanda ba musulmi ba. Yace ko a magana, ko a aiki, ko a kaya, ya ce ko a buki, ko a ibada, ya ce a kowane al'amari, a kowane ɓangare baya halatta musulmi yayi koyi da wanda ba musulmi ba, a kowane yanayi baya halatta. To shi yasa idan muka koma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu samu misalai da yawa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ku bar gemu, ya ce afful liha juzzu shawari khaliful majus. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku aske gashin baki, gashin baki ku aske, sannan gemu kuma ku tsaye da shi, ku bar gemu, sannan sai ku aske gashin baki. Yace saboda su waɗanda ba musulmai ba sun kasance suna barin gashin baki, musamman Yahudawa, su abin da suke yi za su bar gashin baki sai kuma su aske gemu. To sai Annabi ya ce to tunda su suna yin wannan, suna barin gashin baki su aske gemu, to ku kuma ku aske gashin bakin din sai ku bar gemu, domin kada ku yi kamanceceniya da su. Haka ma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura daga Makka ya dawo Madina, sai samu Yahudawa suna azumtan rana na 10 ga watan Muharram. Ya same su suna azumtan rana na 10 ga watan Muharram. Sai tambaye su, me yasa kuke azumtan rana na tara a afwan rana na 10 ga watan Muharram? Sai suka ce ai wannan rana ne mai albarka, rana ne mai girma, rana ne mai falala, mai daraja. Yace musu me yasa? Sai suka ce yawmun najjallahu fihi Musa wa qaumahu min fir'auna wa qaumi. Suka ce ai rana ne da Allah subhanahu wataala ya halaka Fir'auna da jama'ansa, ya tsiratar da Annabi Musa da jama'ansa. To shi yasa muke azumtan wannan ranan domin mu gode wa Allah subhanahu wataala. To sai Annabi ya ce musu nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ai mu ne muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa mu ma mu azumci wannan rana, mu ma mu dinga azumtan wannan rana. Shine rana na 10 ga watan Muharram, shine ake ce masa Ashura, shine Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci sahabbansa suna azumtan wannan rana. To shikenan da Annabi ya ci gaba da koya wa sahabbai cewa a dinga saba wa Yahudawa, a saba wa waɗanda ba musulmai ba, sai wani sahabi ya tambaya ce ya manzon Allah, ai mun lura cewa Yahudawa suna azumta wannan rana, kuma kai ka koyar da mu cewa mu dinga saba musu ya manzon Allah. To ya za mu ya manzon Allah? Su suna azumi rana na 10 ga watan Muharram, mu ma muna azumi rana na 10 ga watan Muharram. To ai ba mu saba musu ba ya manzon Allah, mun yi daidai da su a wannan gurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'. Sai Annabi ya ce to shikenan, yanzu idan Allah ya sake ya kai mu wani shekara, to sai mu azumci rana na 9, sai mu hada da rana na 10 domin mu saba musu. To shikenan kamin wannan shekaran ta zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To amma sahabbai sun dinga azumtan rana na 9 suna hadawa da rana na 10. Shine muka samu azumin Tasu'a da Ashura, shine rana na 9 da rana na 10 ga watan Muharram. Sai malamai suka ce idan baka samu 9 da 10 ba ya halatta ka yi 10 da 11.
Domin abin da ake so kawai shine saba musu. Su suna yin rana ɗaya, mu kuma sai mu yi kwana biyu. A wani misali ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana su sun kasance ba sa yin sahur, su waɗanda ba musulmai ba, to ku kuma ku dinga yin sahur. Misalai suna nan da yawa, mun ce za mu dinga kawo misalai lokaci zai kure. To almuhim dai al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan ayan ta nuna cewa wajibi ne musulmi ya nisanci kwaikwayon wanda ba musulmi ba a kowane yanayi, ko yanayin sa kaya, tufafi, tafiya, magana, ibada, ya ce kowane ɓangare ka nisanci yin wannan. Hadisi ya tabbata daga Ma'an da kuma Un cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, ya kai Abdullahi ibn Mas'ud, ina son kai mini wasiya. Sai ya ce masa, ai mai sauƙi ne, duk lokacin da ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu far'aha sam'ak fa innahu khairun ya'muruka bihi aw sharrun yanhaka an. Wani mutum ya zo ya samu Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ka bani wasiya, ka bani shawara. Sai ya bashi shawara ya ce to duk lokacin da ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to za a yi ɗayan biyu, imma alheri ne Allah yake son ya gaya maka ka aikata, imma kuma sharri ne Allah yana ƙoƙarin ya hana ka. Ɗayan biyu, ko alheri ka aikata shi ka tsira, ko kuma sharri ka nisance shi ka tsira. To kamar wannan ayan da muka karanta, Allah ya ce mana ko kuma ya ce wa sahabbai kada su faɗi kalmar ra'ina, domin tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. Su yi amfani da kalmar da za ta ɗauki ma'ana guda ɗaya kawai, shine kalmar unzurna. Sannan a ƙarshen ayan sai Allah ya tsawatar ya faɗi narko ga wanda ya musguna wa manzon Allah cewa Allah ya tanada musu azaba mai raɗaɗi. To wannan sai ya nuna kenan duk abin da yake da shubha ka nisance shi, ka nisanci abin da yake kawo shubha. Ma'ana abin da ake nufi da shubha shine abin da zai kawo amunana maka zato, to ka nisance shi. Me yasa muka kawo wannan maganan? Saboda kaga sahabbai su suna faɗin wannan kalman da nufi mai kyau a zuciyarsu, ko nufi mai kyau. To amma Allah duk da haka Allah ya hana su su yi amfani da kalman ne, duk da cewa su suna nufin mai kyau, waɗancan kuma daman sun yi nufin mara kyau. To amma duk da haka sai Allah ya hana. To sai aka ce a nan to duk abin da zai sa a munana maka zato to ka nisanci wuri. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah a masallacinsa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yadda yake ganin gabansa haka yake ganin bayansa, baya buƙatar sai ya waiga ya juya baya, a'a, yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya lura a lokacin da yake sallah to akwai samarai guda biyu, su kuma sun zo su shiga masallaci, su kuma sun zauna a gefe haka ba su yi sallah tare da jama'a ba. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah sai ya ce musu to ta'ala ya to ku zo ku biyun nan, ma mana'akuma an tusalliya ma'al qawm, me ya hana ku ku yi sallah tare da jama'a? Kun zo kun samu mutane suna yin sallah, kun koma gefe kun zauna ba ku yi sallah tare da jama'a ba, me ya hana ku? Sai suka ce qad sallaina fi rihalina ya rasulullah, ya manzon Allah, ai mun riga mun yi sallah a anguwanmu, a masaukinmu mun yi sallah, mun zo masallaci ne saboda wata buƙata. To sai Annabi ya ce musu to idan kun zo masallaci kun samu mutanen masallacin nan ba su yi sallah ba, to ku yi sallah tare da su. Wancan sallan da kuka yi a matsayin farilla, wannan sallah da kuka yi na biyu kuma yana matsayin nafila. Sannan kuma za a kyautata muku zato. Yadda kuka yi nan kun zo kun zauna a gefe ɗin nan, wani zai muna na zato gare ku, zai ɗauka ku ba musulmi ba ne, ko kuma ya ɗauka ku munafikai, ko ya muku wani fasara dai wanda yake ganin ya dace. To saboda haka sai Annabi ya ce to shikenan, idan kun zo anguwa alhali kun riga kun yi sallah a anguwanku, kun samu anguwan da kuka zo kuma ba a yi sallah ba, to ku yi sallah tare da su. To wannan sai nuna maka ka nisanci wuraren shubuha kenan, wuraren shubuha duk inda za a muna na maka zato to ka nisanci wannan wuri.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da daddare tare da ɗaya daga cikin matansa. Yana tafiya tare da ɗaya daga cikin matansa. Shikenan sai wasu sahabbai kuma guda biyu suka hango manzon Allah yana tafiya da mace. Sai suka ɗaga ƙafa, suka yi sauri suka wuce. Sai manzon Allah ya gansu, yanzu manzon Allah ya ce to kuzo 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 kuzo, innaha Safiya, wannan fa matata Safiya ce fa. Sai suka ce ya manzon Allah, ai ba za mu tuhumce ka ba, ai ba za mu tuhumce ka ba ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce kai, kun ga shaidan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda jini yake gudana a jikinsa. To kaga a nan sai manzon Allah ya musu bayani. To wannan sai nuna maka ka nisanci inda ake tuhuma. Wuri ne an san shan giya ake wurin, wani akwai wani layi ne misali, wani layi an san duk wanda ya je wajen ya je ya sha giya ne. To in ka sani to kar ka bi ta wannan layin. Kar ka je ta wajen, domin za a munana maka zato. To saboda haka domin a nisanci wannan wurin, to sai aka ce lallai ka nisanci inda wato za a munana maka zato. Saboda haka al-Imam Ibn Kathir ya yi fassara mai tsawo a wannan aya, ina ganin za mu takaita a nan. Karanta mana aya ta gaba, ma yawaddu alladhina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Barakallahu fik. A aya ta 105 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikin, waɗanda suka kafurta daga cikin ahlul kitab. Da aka ce ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara, Yahudawa da Nasara su ne ahlul kitab. To waɗannan ahlul kitab ba sa ƙauna, ba sa so. Walal mushrikin, haka ma mushrikai maguzawa su ma ba sa so, ba sa son me? An yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani alheri daga wajen Ubangijinku, ba sa so. Su fatan su kullum ina ma bala'i ya same ku. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka kafurta cikin Yahudawa da Nasara, haka ma waɗanda ba su da ma addini kwata-kwata su ne maguzawa. To waɗannan ƙungiyoyi guda uku ba sa so, ba sa fata an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku wani alheri daga wajen Ubangijinku. Tun annabtan nan da ko samu ma ba sa so. A samu annabawa, a samu annabi cikin Larabawa, wannan ma ba sa so. To ayoyi su dinga sauka suna ba ku umarni ku yi mai kyau, ku bar mara kyau, wannan ma ba sa so. Ba sa so, ba sa son wani alheri ya same ku. Abinda suke fata shine sharri ya same ku. To sai Allah ya ce wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yasha, ai Allah yana keɓantan wanda ya ga dama da rahmarsa. Wallahu dhul fadli azim, lalle Allah mai falala ne mai girma. Lalle Allah yana da falala mai girma. To wajen faɗin wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓantan rahamarsa ga wanda ya ga dama. Sai Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama sai ya ba ma wannan, sai ya hana wannan. Wannan hukunci ne na Allah, ya ba ma wannan, ya hana wannan. Haka Allah ya ga dama, ya fifita wannan, ya kaskanta wannan. Sai Allah ya ce wallahu dhul fadlil azim, lalle Allah mai babban falala ne. Saboda haka yana keɓanta wanda ya ga dama a cikin bayinsa da rahamarsa. Sai ya ba ma waɗannan, sai ya hana waɗannan, sai ya ɗaukaka waɗannan, ya ƙasƙanta waɗannan. Saboda haka wannan sai nuna maka don wani ya samu kai baka samu ba, kada kai fushi, kowa da rabon shi. Haka hukuncin Allah yake. Wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana wato halittan abin da ya ga dama, kuma yana zaɓen abin da ya ga dama, ya fifita wanda ya ga dama. Wannan baya nufin kai fushi. Al-Imam Ibn Kathir Ya bayyana wannan ayan sai ya ce yubayyinu ta'ala shiddata adawatal kafirin min ahli alkitabi wal mushrikin. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan ayan ta nuna yadda kafirai cikin Yahudawa da Nasara suke bayyana adawansu ga musulmai. Haka ma maguzawa yadda suke bayyana ƙiyayyansu ga musulmai, ba sa son musulmi da alheri. Yace alladhina haddara ala almu'minina min ash-shar'i tam al-kamil alladhi shar'ahu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace kasancewan shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama cikakkiya ce, ta ƙunshi dukkanin alheri, ta ƙunshi dukkanin alheri. Saboda haka ba sa son wannan, suna jin haushin wannan. A aya ta 106 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene alarama?
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am, gaba.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Barakallahu fik. Aya ta 106 da aya ta 107 duka suna magana dangane da annas, shine shafe wani hukunci da kuma kawo wani hukunci a madadin wanda aka shafe, wanda babi ne mai zaman kansa a ilimi na usulul fiqh. Idan kana son bayani mai girma ko mai yawa ko bayani sosai, ka koma ilimin usulul fiqh. Malaman usulul fiqh sun yi bayani mai gamsarwa sosai dangane da wannan fanni da ake ce masa annasikh ko annasikh wal mansukh. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin, duk wata ayan da muka shafe, aw nunsiha, ko muka jinkirtar da ita, ba mu shafe ta ba. Wani lokaci sai a shafe wata aya, wani lokaci kuma a bar aya. Wannan yana nuna ganin daman Allah. Allah yana yin abin da ya ga dama. In ya ga dama, in ya kawo hukunci, sai ya canza wannan hukuncin ne, ya kawo wani hukuncin daban. Haka Allah ya ga daman aikatawa. Wannan ayan tana nuna mana ikon Allah kenan. Allah yana da iko, yana aikata abin da ya ga dama, ba mai tilasta shi. To shine Allah ya ce ma nansakh min ayatin, duk wata ayan da muka shafe, aw nunsiha, ko muka jinkirtar da ita, ma'ana ba mu shafe ta ba, na'ti bi khairin minha, za mu kawo wacce ta fita, aw mithliha, ko kutunkucinta. Idan Allah ya shafe wani hukunci, to ka sani cewa wanda zai kawo ya fi wancan ne, ko kuma ya yi daidai da shi, in ma ya fi shi, in ma ya zo daidai da shi. Ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka sani ba ne cewa Allah yana da iko akan komai? To kaga ayan sai ya nuna mana ikon Allah. Allah yana da iko akan komai, Allah yana aikata abin da ya ga dama, babu wanda zai ce me yasa. La, in Allah ya yi, ba wanda isa ya ce me yasa. Yanzu baka isa ka zo ka ce to me yasa magariba raka uku, isha kuma raka'a huɗu, asuba kuma raka'a biyu, me yasa? Ina ruwanka? In Allah ya aikata abu ba a cewa me yasa. Ba a ce me yasa. Yaf'alu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah in ya aikata abu ba za a tambaye shi ba, ba za a ce me yasa ba. Amma mutane in sun aikata za a ce me yasa. Allah ne ya ce kuma manzon Allah ne ya ce. To ayan sai ta nuna mana ikon Allah. Allah yana aikata abin da ya ga dama. A aya ta biyu sai Allah ya ce, wato aya ta 107 kenan, Allah ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin baka sani ba ne Allah shi yake da mulkin sammai da mulkin ƙasai? Baka san wannan ba ne ya kai manzon Allah? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin baka san cewa mulkin sammai da mulkin ƙasai duka na Allah ba ne? Wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Ba ku da mai taimako, ba ku da mai masoyi koma bayan Allah.
Ma'ana idan Allah bai soka ba, to babu wanda zai soka. Duk wanda ya soka ba Allah ba, to taɓewa za ka yi. Idan Allah bai taimake ka ba, ba wanda ya isa ya taimake ka. Shine ya ce wa malakum min dunillah, ba ku da kome koma bayan Allah. Wa malakum min dunillah, ba ku da wani koma bayan Allah, min waliyin masoyi, ba ku da masoyi koma bayan Allah. Wala nasirin, ba ku da mai taimako kuma. To wannan ayan sai ta nuna mana ikon Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah yana aikata abin da ya ga dama, yana hukunta abin da ya ga dama. In ya ga dama ya kawo hukunci, in ya ga dama ya canza hukuncin ne. To shi yasa al-Imam Ibn Kathir ya ce a nan, wato hukunce-hukunce wa Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe su. Wani lokacin ya shafe hukuncin din sai ya bar ayan, ma'ana ayan tana nan amma kuma ba ta aiki. Akwai irin wannan, sai a shafe aya. Ma'ana abin da ake nufi da shafewa, ana nufin ba hukuncin din, an ɗauke hukuncin din, amma kuma aya din ana karantawa cikin Alƙur'ani. Aya din tana nan a cikin Alƙur'ani ana karantawa, amma kuma hukunci da shi kuma Allah ya shafe. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fattaqullaha haqqa tuqatihi, fattaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kenan ko za ka iya ko ba za ka iya ba, ka ji tsoron Allah. Ma'ana yanzu in Allah ya ce to ku je ku yi aikin haji, to ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi sai ka je ka yi. A ba da zakka ko kana da shi ko baka da shi sai ka yi. To sai Allah ya sassauta wannan, sai ya ce fattaqullaha mastata'tum. To daga yanzu ku ji tsoron Allah gurgudun iyawanku. Abinda za ka iya in baka yi ba shine Allah zai kama ka ba. Wanda za ka iya baka yi ba to shine Allah zai kama ka ba. Shine wanda Allah zai kama ka, afwan. Idan za ka iya baka yi ba to shine Allah zai kama ka. Idan baka iya ba shi yasa baka yi ba, Allah ba zai kama ka ba. Akwai misalai da yawa. Wani misali shine da idan mace mijinta ya rasu to iddanta shekara ɗaya. Daga baya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya canza ya mai da shi wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10. Da a lokacin da za a gana da manzon Allah, idan za a gana da manzon Allah to sai ka aje sadaka tukuna. Ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ya ku masu imani, idan za ku gana da manzon Allah to ku aje abun sadaka tukuna. To wannan ayan sai ta yi wa sahabbai wahala, domin galibin sahabbai talakawa ne, galibin sahabbai talakawa ne. To saboda haka abun sai ya ba su wahala. Wani yana son ya je wa manzon Allah tambaya, to tunda bayi da abun sadaka shikenan sai ya ki zuwa. Saboda bai da abun sadaka sai Allah ya shafe wannan aya, sai Allah ya shafe shi, sai Allah ya ce to yanzu kan ku gana da manzon Allah kyauta kyauta. Misalai suna nan da yawa. Misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya rasu ana bin shi bashi. Idan mutum ya rasu ana bin shi bashi, manzon Allah ba zai masa sallah ba. Sai ya ce sallu ala sahibikum, sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa abokinku sallah, ku je ku yi wa dan uwanku sallah. Idan an kawo gawa sai manzon Allah ya tambaya, shin ana bin shi bashi? Eh, ana bin shi bashi. To ya bar kuɗin da za a biya? Eh, ya bari. Ko kuma bai bari ba? Wani ya ce eh, na ji, ni ne zan biya, na ji na gani na ɗauka zan biya ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya yi masa sallah. Idan kuma bai bar kuɗin da za a biya bashi ba, babu wanda zai ce ya ce zai biya masa bashi, sai manzon Allah ya ce to sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah, ni ba zan masa sallah ba. So daga baya sai manzon Allah ya bar wannan ɗin ma, ya bari. Kaga yanzu muna samu nasikh da mansukh kenan. Da manzon Allah ya hana zuwa wato kabari, ya hana kada kowa ya je wajen makabarta. To amma daga baya sai manzon Allah yana wato umurtan sahabbai cewa su ziyarci kaburbura. Ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku ku ziyarci kaburbura, Amma a yanzu ku je ku ziyarci kaburburan ɗin, domin wato yana tunatar da ku mutuwa. Mutum zai tuna mutuwa idan ya je ya kalli kaburbura. To akwai misalai da yawa. Akwai misali a cikin Qur'ani, da idan watan Ramadan ya tsaya, watan Ramadan ya tsaya, to shikenan mutum ba zai taba matan shi ba, ba zai taba ta da rana ba, ba zai taba ta da daddare ba. Eh, Allah ya hana. Da zarar Ramadan ya tsaya, to shikenan ba magana mutum ya taba matansa ko da rana ko da daddare. To sai aka dinga samun wasu suna zuwa suna aikatawa ɓoye. Abun ya wato dokan ya yi musu tsauri. Sai su zo su samu manzon Allah, ya manzon Allah, na halaka. Annabi ya ce, me ya halakar da kai? Na taɓa matata da daddare. To shikenan sai Allah ya sassauta wannan hukunci, ya ce uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun al'ana bashiruhun. Sai Allah ya ce to yanzu kam an halatta muku ku sadu da matanku da daddare a cikin Ramadan, domin su matan nan wato su matan nan abin nan ne a gare ku, tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. To misalai nan suna nan ti'iwa. Saboda haka bari mu karanta abinda al-Imam Ibn Kathir ya bamu, daga nan kuma sai mu tsaya insha Allah. To al-Imam Ibn Kathir yace wannan ayan tana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya ga dama. In ya ga dama ya shafe hukunci, sai ya kawo wani hukunci a madadinsa. In ya ga dama kuma wato ya shafe wato karatun a cikin Alkur'ani, amma kuma hukuncin yana nan. Kaga misalan da muka kawo ɗazu gaba ɗaya, hukuncin ne aka shafe amma karatun akwai a cikin Alkur'ani. To akwai wani misalin kuma an shafe karatun a cikin Alkur'ani, to amma kuma hukuncin yana nan. Sai al-Imam Ibn Kathir ya ba mu misali, yace ka duba tafsir na Abu Hatim, ya kawo hadisi wanda da wannan ayan Qur'ani ne, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumahuma albatta ko farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Da wannan ayan Alqur'ani ne, wannan da wannan aya ne na Alqur'ani. To amma yanzu an shafe shi daga Alqur'ani, amma kuma hukuncin yana nan, hukuncin yana nan. Allah subhanahu wataala ya ce bazawari namiji da bazawara mace idan kun kama su suna yin zina da shaidu adilai, to ku yi musu jifa har mutuwa. Eh, ku yi musu jifa har mutuwa. Bazawari wanda ya taba yin aure namiji da wanda ya taba yin aure mace, idan an kama su suna yin zina, to hukuncin su shine a yi musu jifa har mutuwa. To da wannan ayan Alkur'ani ne, to amma yanzu an shafe da daga Alkur'ani, to amma kuma hukuncin yana nan. Hukunci kam yana nan, amma kuma karatu ne aka shafe. Akwai wani misali kuma wanda aka shafe karatun amma hukuncin yana nan. Sai al-Imam Ibn Kathir shi ma ya kawo mana shi. Idan kana son ka duba Sahih Bukhari da Muslim. A cikin Sahih Bukhari ka duba hadisi na 6436, a cikin Sahih Muslim ka duba hadisi na 1049. Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, law kana libni adama wadiyani min malin labtagha lahuma thalithan. Da wannan aya alqur'ani ne, to sai kuma aka goge shi daga Qur'ani, amma kuma akwai hukunci. Karatun ne aka goge, amma hukuncin kuma yana nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da a ce ɗan adam yana da wato wadi. Wadi shine abin da ake ce masa abin nan, ban san yadda ake faɗa da Hausa, ana ce masa biyendu. Ina inda ruwa yake tsaya wannan tafki ko?
Tafki, eh.
Tafki, yawa. Wani lokacin ba Hausa. To Allah subhanahu wataala ya ce idan ɗan adam yana da tafki guda biyu na dukiya, yana da wato tafki fa, san tafki, wani tafkin din ya fi masallacin nan girma, kuma dukiya ne. Kaddara yanzu kana da tafkin da girman shi ya kai masallacin nan, dolas ne a ciki, kuma har guda biyu, har ma guda biyu.
Masallacin nan fa, ko da naira ne aka ce ya cika masallacin nan, ya kake tsammani? To kuma guda biyu. To Allah ya ce da a ce yana da guda biyu, wannan tafki na dukiya guda biyu, to da sai ya yi burin ina ma yana da guda uku. Eh, da yana da guda uku, da ce ina ma ya zama huɗu. Da za ba shi huɗu, zai ce ina ma ya zama yana da biyar. To wato shi dan adam dukiya baya isansa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dan adam dukiya baya isansa, ba abin da zai gamsar da dan adam sai turbaya. Eh, ma'ana sai mutuwa. Eh, ba zai gode wa Allah ba. Duk alherin da Allah ya masa ba zai gode wa Allah ba. Eh, tun yana da miliyan 10 sai ai wani ai Dangote nawa yake da shi, to me yasa ni ban zama Dangote ba? To ina ruwanka? To shi yasa ayoyin suna nuna mana lallai Allah yana da ikon aikata duk abin da ya ga dama, ya ba ma wannan ya hana wannan. Wannan kuma ya nuna mana dole ne mu yadda akan wannan ɗin, dole mu yadda da wannan. To ina ganin ya kamata mu tsaya nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.